Mu ma nan a Katsina mun same ta, musamman a watan March wanda ya wuce, wata na uku kenan, wanda an samu ɓullar wannan cuta a Kusada. To kamar da ta ɓulla a Kusada, mun san za ta iya ɓulla kuma duka kowace ƙaramar hukuma ta jihar Katsina. Aka duba a tarihin ita wannan cuta, misali, mun shekara da shekaru muna samun ɓullarta. Kamar a shekarar 2022 mun samu babbar annobar kwalara wadda sama da mutum 8,000 suka zama sun kamu da ita, wanda alhamdulillah an yi ƙoƙari an magance wannan abu, musamman a lokacin ƙananan hukumomi kamar na Jibiya, kamar na Funtuwa, kamar Batsari da sauransu, wanda aka sani dama suna daga cikin wuraren da aka fi samun wannan ɓullar cuta. So kamar yadda faɗi ɗazun, muna da ma'aikata, saboda aiki ne wanda dole sai an duba duka ƙananan hukumomi 34 jihar Katsina. So muna da ma'aikata a kowane yanki na jihar nan, wanda su aikinsu shine duk inda aka samu ɓullar wannan cuta su kawo mana rahoto. Wannan rahoto da shi muke amfani kuma da shi muke shirya in an samu ɓullar cutar nan mu tura ma'aikata daga nan, da kuma dama waɗanda an yi riga an ba su horo a ƙananan hukumomi, wanda daga can suke fara yin abin da ya dace. Ana samun kuma ci gaba ƙwarai a wannan. So wannan shine abubuwan da muke yi a yanzu da muke wannan maganar. Ba za mu ce akwai kai tsaye cutar kwalara a jihar Katsina ba, duk da dai akwai wasu ƙwara biyu da muka samu wasu cases wanda a yanzu an riga an musu magani kuma sun samu sauƙi. So a yau da nake magana na ba mu da case ko ɗaya, amma fa ma'aikatan mu suna nan suna dubawa, suna ci gaba da ayyukan da ya dace. Kamar yadda faɗi kuma, muna da magunguna wanda za mu fara, kamar su IV fluid da ake buƙata, kamar oral rehydration salt, ORS kenan, da muke da shi, da wasu kayayyakin ayyuka da muke amfani da su, wanda dukkansu wasu mun riga mun tura su, wasu kuma suna nan mun ana ci gaba da tura su a ƙananan hukumomi don a tabbatar an magance wannan ɓullar cuta. Kuma muna musayar bayanai tsakaninmu da maƙotanmu, saboda duk abin da muke ba mu yi su mu kaɗai. Akwai jihohi da suke zagaye da jihar Katsina, kamar jihar Kano, kamar Zamfara, kamar Kaduna State, har da kuma makocin jamhuriyar Nijar, wadda su ma muna aiki tare da ma'aikatan su wajen tabbatar da cewa, saboda kamar cutar kwalara, kamar da kuka sani, cuta ce wadda za ta iya tsallake ma ƙasa, ba wai jiha kaɗai ba. So saboda haka duka muna da good collaboration da su a tabbatar cewa wannan cuta in ma ta zo an magance ta. Akwai tsari da aka yi, tsare-tsare musamman wanda za in aka samu cutar nan ana bin su kuma ana cin nasara kamar yadda aka saba. Wannan center mun daɗe muna wannan aiki. Kamar yadda kuka gani, ga ma'aikata kowanne ya a shirye yake, da duk lokacin da aka samu a wani ɓullar cuta za mu iya tura ma'aikata cikin awa 2. Wannan shine ainihin mode of operation ɗin. Akalla cikin awa 2 muna da motoci wanda za mu iya turawa, wanda kuma insha Allah za a ga ma'aikatan mu sun je. Sannan kuma kafin ma wannan, daga ita ƙananan hukumomin kansu muna da ma'aikatan da ya kamata dama da sun gani za su turo mana, kuma suna yi. Sannan su suke ma fara aikin kafin su mana, mu kuma mu je mu kai ɗauki. So a yanzu abin da ake ciki kenan, shirye-shirye muke yi, saboda muna tunanin in za ta zo ɗin ya zama ta same mu a shirye. Kamar misali, in za mu iya tunawa a shekarar 2020 lokacin da aka samu ɓullar cutar COVID, a wani lokaci cutar ta same mu ba shiri. So wannan abun ya sa mun ƙara gane cewa lallai dole ne ita cuta shirya mata ake, ba wai sai abu da sai ta zo ba. Shi yasa a nan duk da ba mu ga mun ganta ta zo a matsayinta da a ce ta zo da ƙarfinta kamar a ce an samu cases da yawa ba, already mun fara coordination meetings. Muna zauna mu tattauna, mu duba alƙalima daga kowace local government, a kira su a je ake ciki, ana nan ba dai matsala. Da wannan abin da ake kullum kenan, da tabbatar da cewa da an samu wannan ƙwayoyin cuta ko an samu wannan annoba, an yi ƙoƙari an daƙile cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda kamar yadda muka sani, kwalara cuta ce wadda kamar sauran cututtuka tana da saurin yaɗuwa. Yau da safe za ka ga yaro an kawo shi asibiti da mahaifiyar shi, kafin yamma kila wanda suka zo ma ganin shi da safe sun zo dubiya, da yamma sai ka so ma an tattaro su an dawo da su. To shi yasa aka fara faɗakar ma jama'a ga yadda ake kare kai daga wannan cuta. A matsalar kwalara cuta ce wadda kamar yadda na faɗi ɗazun, ƙwayoyin cuta ne suke haifar da su, musamman ƙwayoyin cutar bacteria da ake cewa Vibrio cholerae, wanda ita ke haifar da ita. Kuma ana samun ta ne ta gurɓata abin sha ko kuma abinci da duk bayan gari na wani wanda ke da wannan cutar in ya taɓa ko ruwan sha ko abinci, to za a iya samun wannan cuta. Kuma ita cutar nan ba ta bambanta tsakanin mutane, tana kama tsoho, tana kama yaro, tana kama kowa, kuma tana kisa in ba a yi magani ba.
To shi yasa aka ɗauki abin da matuƙar muhimmanci. Muke nan muna duba muga duk inda aka samu wannan matsala, za a ƙoƙari a ga an daƙile kafin a samu abin ya ta'azzara ya kai wani level ɗin da zai zama ba za a iya control ɗin shi ba.